ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke da cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Laraba, yau muna 17 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 27 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsir Suratul Mu'minun, inda za mu tashi akan aya ta nawa ne?
31.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
31.
31. Kafanin mu shiga, ko wasu tambayoyi da za mu ansa. Akwai wani wanda ya rubuto yake tambaya game da al'ashirul awakhir, goman ƙarshe, da yaushe take farawa. Wasu na ganin kamar tun 19 ga wata goman ƙarshe take farawa. Saboda haka hatta masu son shiga itikafi a goman ƙarshe sukan shiga a 19 ga wata. Wanda yasa suke ganin in an yi 29 su sun samu goman cikakkiya. To abin da yake a sahihi kuma da yawa daga cikin malamai a kansa suke, har da al'a'immatul arba'a duka, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, ana shiga goman ƙarshe ne ranar 21, ba 19 ba, ranar 20, daren 21. To ranar 20, daren 21, ba daren 20 ba. Saboda haka ko wata ya cika ko bai cika ba, wannan su shi ne al'ashirin awakhir. Tana yi wa su kai goma cif, tana yi wa kuma ya zanto tara ne. Amma dai al'ashirin awakhir ɗin su ne wannan daga 21 ga wata, daren 21 ga wata, a daren ne suke farawa, tunda ana lissafin dare ne ba yini ba. Saboda Allah ce wala yalin ashir, da darare 10. Saboda ka dararen goman ƙarshe su ne 21, 22 har zuwa 29. Idan aka ce wutirin goman ƙarshe, kaga sun zama 21, 23, 25, 27. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a goma farko. Mala'ika Jibril ya ce abinda kake nema yana gaba. Ya zo ya yi itikafi a goma ta tsakiya. Nan ma Jibril ya zo ce masa abinda kake nema yana gaba. To shine a safiyar 21 ya yi wa sahabbai huɗuba, yake gaya musu an nuna masa daren Lailatul Qadari, amma an mantar da shi. Don haka su nemi daren Lailatul Qadri fil ashr al awakhir, fil witr min al ashr al awakhir. Su nemi daren Lailatul Qadri a kwanakin ko dararen mara daga cikin goman ƙarshe.
Saboda wannan hadisin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita goma ta biyu ne a ranar 20. Saboda kaga a daren 21 shine farkon lissafin goma ta uku. Shi yasa idan mutum zai shiga goman ƙarshe, zai shiga itikafi, to sai ya shiga gabanin faɗuwar rana. Gabanin faɗuwar rana lokacin zai shiga itikafinsa a daren 21 kenan. Daren 21 gabanin faɗuwar rana. A kuma ya fita da ganin wata yayin da aka ranar ƙarshe wanda aka ga wata a ciki, to a ranar zai fita. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda shi ma yana cikin sahihaini. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa idan annabi zai yi itikafi, sallar ghadata thumma dakhala mu'takafahu, zai sallar asuba sannan ya shiga itikafinsa. Da wanda ne wasu suke ganin cewa zai shiga ne da safe, wato ranar 21 da safe maimakon daren 21. Akwai waɗanda suke ganin wannan, amma ‘yan kaɗan ne daga cikin malamai. Amma da dama daga cikin malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ne da daddare saboda daren ake lissafi. Saboda in ya bari gari ya waye, kaga wannan daren ai ya riga ya tafi kenan. Saboda haka da daddare gabanin faɗuwar rana zai shiga na daren 21, sannan kuma ya fita bayan faɗuwar rana a ƙarshen kwanakin azumi, ko 29 an ga wata, ko kuma in an cika 30. Da zarar rana ta faɗi, sha ruwa, shi kenan ya gama itikafinsa. In ya ga dama ya ci gaba da zama a masallaci har ya halarci sallar idi kamar yadda wasu nusus suka nuna. Ya ga dama kuma ya bari sai abin da ya tafi daga gidansa ya tafi sallar idi. Wani kuma ya rubuto yana tambaya game da kiwon abin yi wa jinyar alade. Shi likitan dabbobi ne, kuma ana kawo masa aladu yana dubawa ya ba su magani don su warke. Shi ne yake tambayar halaccin wannan. Babu shakka alade cin sa haramun ne a musulunci, baya halatta mutum ya ci, kuma baya halatta musulmi ya yi kasuwancinsa ko da ba zai ci ba. Haka nan baya halatta mutum ya taimaka ma wanda zai ci wannan alade akan wannan alade nasa. Idan ya zanto waɗanda suke kawo masa aladun yana musu magani, kaga su ne masu ci ko masu sayarwa. In ya taimaka da magani da jinya, ya taimaka waɗanda suke yin abin da ba halaliyarsu ba, ba haram ba, ba halal ba. Saboda baya halatta dukkan wani abin da aka haramta, to baya halatta ka taimaka ma wani wanda yake keta wannan hurumin, ko da kai ba kai ne za ka ci ba. Wannan yana daga cikin at-ta'awun 'ala al-ithm wal 'udwan, sabawa Allah subhanahu wataala. Don haka baya halatta ka duba dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, awaki, tumaki, wannan babu laifi, amma kar ka duba aladu. Ka gaya musu kai musulmi ne, baka harka da alade. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, sannan muka samar da wata al'umma min ba'dihim bayan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Jiya mun fara magana akan wannan gaba. Allah ya samar da wata al'umma bayan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Galibi a Alƙur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala in ya kawo maganar Annabi Nuhu da mutanensa, yakan kuma kawo maganar Adawa ne take biyo baya. Sai maganar Adawa sannan kuma ya maganar Samudawa. Wannan shine galibi a cikin Alƙur'ani, cikin suratul A'raf, cikin suratul Hud, cikin suratul Shu'ara, da wurare daban-daban. Har ma a cikin suratul A'raf Allah ya ce wadhkuru ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh wa zadakum fil khalqi basta wadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Allah yake cewa Adawa wadhkuru kutila ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh, Allah ya sanya ku masu mai gurbi bayan mutanen Annabi Nuh, ka zanto ku ne kuka mai gurbin su. To don haka wasu suka ce nan ana nufin mutanen Annabi Hud alaihi salam, wato Adawa, da Allah ce thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Suwaye al'ummar da Allah yake nufi a nan? Suka ce Adawa, saboda wannan shine salon Alqur'ani. To amma wasu daga cikin malamai suka ce a'a, duk da cewa wannan shine salon Alqur'ani ayi maganar Adawa bayan maganar mutanen Annabi Nuhu, amma a nan Samudawa ake nufi. Samudawa ake nufi saboda yadda kissar ta nuna. A cikin kissar Allah ya faɗi da me ya halaka su. Ce fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, fa akhadhatuhum as-sayhatu bil haqq, tsawa ta far musu bisa cancanta. Suka ce mutanen Annabi wato Samudawa su ne aka halakar da su da tsawa, amma su Adawa da iska aka halakar da su. Amma adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, fa amma Samud fa uhliku bi rihin, fa amma adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Saboda ka Adawa da iska aka halaka su, su Samudawa uhliku bi taghiya, tsawa aka halaka su. Haka suka ce to wannan ya nuna kenan a nan ana maganar Samudawa ne ba ana maganar Adawa ba, saboda abinda Allah ya halaka su su shine tsawa, haka ayat ta nuna. Sannan kuma a cikin ayar har ila yau an ce an kama su da safe, da sassafe. Kaga sassa waɗanda aka halaka da sassafe su ne mutanen Annabi Salih, su ne Samudawa. Fa akhadha alladhina zalamu as-sayha fa asbahu, haka ne, fa akhadha alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi darihim jathimin. Suka waye gari a gurfane a matattu a cikin gidajensu. To anan ma Ubangiji subhanahu wataala cewa ya kala amma qalilin la yusbihunna nadimin, ba da jimawa ba za su waye gari suna masu nadama. To shi ma faɗar wayewar gari ya nuna cewa Samudawa ne, dan su ne Allah ya halaka su da sassafe. Fa akhadhatuhum as-sayhatu musbihin, wato tsawa ta far musu da sassafe.
To me yasa aka ambace su a nan maimakon Adawa, aka ambaci Samudawa? Shine malamai suka ce saboda kufansu yana nan, gurabansu yana nan inda aka halaka su. A nan abin Alhijir, inda ake ce masa Mada'inu Salih, da yana nan cikin Saudiya. Kuma tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, tun zamanin jahiliya ma Larabawa suna bi ta gurin za su tafi fatauci, suna wucewa ta gurin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil-layli afala taqilun. Allah ce kuna wucewa ta wajen su musbihina da sassafe, haka nan kuna wucewa da dare, afala taqilun, yanzu ba kwa hankalta ba. To shine wasu malamai suka ce to dalilin kasancewar guraren da aka halakar da su suna nan har yanzu, kuma Larabawa suna shuɗewa ta gaban su dare da rana, shi yasa aka kawo kissar su a nan maimakon kissar Adawa. Adawa a Yaman suke, a Al-Ahqaf, amma su wannan suna nan a Mada'in Salih, wurin da ake kira Al-Hijr. Allah ce fa arsalna fihim rasulan minhum, fa arsalna fihim rasulan minhum, mun aiko musu da wani manzo a cikin su kuma daga cikin su. Allah ya aiko shi a cikin su sannan kuma daga cikin su. Hikimar cewa a cikin su fihim, saboda a fahimtar da kai cewa ba daga wani waje ya zo ba, a cikin su ya taso, a cikin su ya girma, sun san shi, sun san wane ne shi. Da yau misali ya yi tafiya ne ba a gan shi ba na tsawon lokaci, sannan sai ya dawo ya zo musu da manzanci, suna iya cewa ko zuwa ya koyo ko wani wuri ya je aka ba shi, amma a cikinsu yake, ba inda ya je. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikin Larabawa, a cikin Qurayshawa, a garin Makka, bai yi yawace yawace ba, a nan a cikinsu ya girma har lokacin da Allah ya ba shi sako. To su ma haka fihim, a cikinsu ya taso, sannan kuma minhum, sannan daga jinsinsu, ba wani baƙo ba ne bare su kasa wato gamsuwa da shi, su ce wani ne baƙo yake so ya zo ya zama musu shugaba, ya shugabance su. To wanda daga jikin jinsinsu yake, shine ma'anar minhum. Kuma galibi abu ya zo daga cikinku, ba wani sabo, wato ba wani baƙo ba, to kun fi sakin jiki akan a ce wani baƙo ne ya zo. Shi yasa Allah subhanahu wataala duk sanda zai aiko wani annabi, sai aiko shi daga cikin jinsinsu. Annabawa kaɗan ne wanda aka tura su a gurin mutanen da ba nasu ba, kamar Annabi Lut alaihi salam, an tura shi zuwa ga mutanen da ba mutanensa ba, irin su ba su da yawa, ba su da yawa. Yawancin annabawa ana tura su ne a cikin mutanensu. To shi yasa Allah ce manzo ya zo musu daga cikinsu, mun aiko musu da manzo daga cikinsu, wato a cikinsu kuma daga cikinsu, wanda ya taso daga cikinsu. Ya ce da su an ibudullah. Wannan manzo shine Annabi Salih. Idan muka tafi akan cewa ana maganar Samudawa, ko mun ce Adawa ake nufi, shine Annabi Hud, amma dai mun fi gamsuwa cewa anan Annabi Salihu ake nufi, a Samudawa ake nufi ba Adawa ba. Yace an ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta ba shi ba, wato ku kadaita shi da bauta, ba ku da wani abun bauta da ba shi ba. Wannan ita ce maganar da dukkan annabawa suka riƙa maimaitawa. A baya can mun ji Annabi Nuhu abin da ya gaya mutanen su kenan, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta sai shi. Haka kowane annabi da ya zo wa al'ummarsa abin da ya gaya musu kenan, wanda yake nuna maka cewa addinin annabawa a tauhidi abu ɗaya ne, babu bambanci. Duka annabawan da suka zo tun daga farkon manzo da Allah ya aiko Annabi Nuhu har zuwa da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Kowace al'umma mun aika mata da manzo, kuma abin da yake gaya mata shine an ya'budu Allah, ku bauta wa Allah, wajtanibu at-taghut, ku bauta ma wani abin da ba Allah ba. Saboda haka annabawa gaba ɗayansu Abin da ya shafi tauhidi, abu ɗaya suka kira zuwa gare shi, shine bautar Allah shi kaɗai. Sukan sha bamban a cikin abin da ya shafi shari'a, wato tsarin rayuwa. Wata al'ummar akan haramta musu wani abu, wasu kuma a halatta musu. To uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na zo don in halatta muku wani abin da aka haramta muku. Saboda akwai wasu abubuwa da aka sha bamban da su a cikin abin da ya shafi shari'a. Shine ma'anar da kullun ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin ku mun sa masa shari'arsa da kuma minhaj, tsarin rayuwarsa. Amma abin da ya shafi bautar Allah, wannan duk abu ɗaya ne duka. Allah subhanahu wataala kaɗai suka kira bautawa. Kuma da wannan ne Allah subhanahu wataala ya ɗaure al'umma suka zama abu ɗaya daga sama har ƙasa. Duka halittun Allah suka zanto akan wannan aƙida guda ɗaya, da mala'iku da dabbobi da komai, dukkaninsu Ubangiji ɗaya suke fuskanta. In min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face Allah yake tasbihi yana gode masa. Wannan shine abin da ya haɗa kowa da kowa, ya haɗa al'ummar farko da ta ƙarshe, ya haɗa sama da ƙasa, ya haɗa ɗan adam da mala'ika da sauran halittun gaba ɗaya. Abin da ya shafi shari'a kuma, kowace al'umma an tura mata da annabi da kuma shari'ar da ta dace da ita wannan al'ummar. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko shi zuwa ga dukkanin abin mutanen duniya, har ma da aljanu. Shi annabi ne zuwa gare su gaba ɗaya. Wa uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi wa man balagh. An aiko mun da wannan alqur'ani, an mun wahayinsa dan in muku gargaɗi da dukkan wani wanda alqur'ani ya je masa. Saboda haka kowane jinsi ne mutum shi yana ƙarƙashin kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi yasa shi shari'arsa sai ta zama shari'a ce gamammiya da ta haɗe komai da komai. Duk wata buƙata ta ɗan adam Allah ya kinsa ta cikin shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane gari, shari'ar nan ta dace. Ba za a yi wani zamani ba da za a ce yanzu shari'ar annabi ta tsufa, ba za ta yi aiki ba, ko a wasu wata al'umma su ce yanzu kai ya waye, ba za a ɗauki wannan ba. A'a, ta shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci an aka dube ta za a ga cewa ta dace da wannan lokacin, saboda shi kaɗai ne annabin da aka aiko na ƙarshe, babu wani annabi bayansa da za a sake aikowa. Ya ce da su: afala tattaqun, yanzu ba kwa yi taƙawa ba? Wato ba za ku kiyaye dokar Allah ba? Taƙawa shine mutum ya yi abin da Allah ya ce ya yi, ya bar abin da Allah ya hana shi. Ita ce taƙawa. Domin yin haka shi zai sa ya sanya shamaki tsakaninsa da fushin Allah subhanahu wataala. Don haka ya kirawo su zuwa ga kaɗaita Allah da kaucewa shirka, domin da yin haka ne za su sanya shamaki tsakaninsu da fushin Allah. In ba haka ba, fushin Allah zai isa musu. Allah ya ce: wa qala al-mala'u min qaumihi alladhina kafaru, sai manyan mutane, sai manya daga cikin mutanensa da suka kafirta, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, suka ƙaryata haɗuwar lahira ko haɗuwa da lahira. Sai wa atrafnahum fil hayatid dunya, muka wadata su a rayuwarsu ta duniya, muka jiyar da su daɗi. Sai suka ce: ma hadha illa basharun mithlukum, wannan wane ne wannan in ba mutum ba kamar ku? Wannan kuma wane ne shi in ba mutum ne kamar ku ba? Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu, yana ci daga abin da kuke ci daga gare shi, wa yashrabu mimma tashrabun, yana kuma sha daga abin da kuke sha. To irin abin da mutanen annabi Nuhu suka fuskanci annabi Nuhu da shi wajen su bijirewa saƙonsa, shi ne ma su ma waɗannan suka yi, babu bambanci. Su ma kuma waɗanda aka samu suka fara fito da irin waɗannan maganganu su ne manya, wanda daga wajensu ake sa zaton a samu tunani na hankali, a wajensu ake sa zaton a samu wato fahimta. Amma sai zanto su ne farkon waɗanda suka fuskanci annabi Nuhu alaihi salam. Haka nan wannan annabi shi ma, annabi Salihu shi ma, mutanensa dai manya-manyan su ne suka fara fuskantarsa.
Ya zanto waɗanda suka yarda da shi su ne ‘yan ƙanana-ƙanana waɗanda suke masu rauni, wanda ita ce sunnar Allah subhanahu wataala cikin annabawansa. Yawanci masu raunin su suke fara yin imani, ko da za a samu manyan gari su kuma sai daga baya. Kamar yadda Allah ce qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lilladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih qalu inna bima ursila bihi mu'minun qalu inna billadhi amantum bihi kafirun. Allah ce sai waɗanda suka yi girman kai saboda suna da sun isa daga cikin mutanensa sai suka riƙa gaya wa masu rauni lillazina stud'ifu, masu rauni, liman amana minhum, ga wanda suka yi imani cikin masu rauni, a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi, yanzu ku kun san cewa salihu ɗin nan aiko shi ne daga ubangijinsa. To suna su waɗannan masu rauni suka ce inna billazi ursila bihi mu'minun, mu fa mun yi imani da abin da aka aiko shi. So kuma waɗancan suka ƙarfafa zancen su da sun kafirce, na billazi amantu bihi kafir, mu kuma mun kafirce abin da kun imani da shi. To suka nemi aya da za ta tabbatar da gaskiyar Annabi Salihu alaihi salam, me zai kawo musu da zai nuna musu shi dan aike ne daga Allah, sai ya nuna musu wani abin da za su yarda. Shi ne nuna musu taguwa, hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi wa la tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum adhabun alim. Ce to ga naqatullahi nan, taguwar Allah, aya ce gare ku. Da suka nuna wani dutse suka ce daga nan muke so mu ga taguwar nan ta fito. Ya za a yi dutse ya haifi taguwa saboda Allah? Saboda kawai su kai shi ƙarshe, su ƙure shi. Ga nuna dutse suka ce su daga wannan dutsen suke so su ga ya haifi taguwa. Sai kuma ga taguwar ta fito. Ya ce to duk da kuka ce ta fito kuma ta fito, to jarraba ce. Ga ta nan aya ce da take nuna muku ni annabin Allah ne. Ku bar ta ta ci abinci da inda take so, kar ku kuskura ku cutar da ita. In kuka yi haka to azabar Allah zan sami. Amma ina sai suka kasa haƙura bayan sun ga cewa Annabi Salihu alaihi salam ya ci gaba da da'awarsa. To suka fara kushe Annabi Salihu alaihi salam da cewa ai shi mutum ne. Allah subhanahu wataala ya sifanta su a nan da sifofi guda biyu. Ya sifanta su da sifar kafirci da ƙaryata ranar alkiyama, ya sifanta su da kafirci da ƙaryata ranar alkiyama. Sannan kuma ya sifanta su da taraf, cewa sun samu jin daɗi, Allah ya ba su wadata. To galibi da waɗannan abubuwa biyu suka haɗu to sukan zama ɓarna. Aka samu mutum da bai yarda da lahira ba, kuma sannan Allah ya ba shi wadata, to ɓarnar da za a gani a gurinsa ba ƙanƙanuwa ba ce. Saboda na farko yana ganin ya samu abin da yake so ya samu, ya wadatu, sannan kuma baya tunanin akwai wata ranar hisabi da Allah zai tsare shi ya masa hisabi akan abubuwan da zai yi ba daidai ba. Ya riga ya karyata wannan. Saboda haka kaga ashe duk abin da ya kitsa, duk tsiyar da yayi, yana ga ruwan tasha. To shi yasa Allah sai sifanta su da waɗannan miyagun sifofi. Kuma duk sanda kaga mutum yana wasu abubuwa ganin ya wadatu, yana da dukiya ko yana da mulki, yana da ƙarfi ko yana da jama'a, saboda haka yake abin da ya ga dama, to za ka samu cewa da wahala ka samu wannan mutum wai ya yarda akwai ranar da za a tsare shi a tambaye shi. Tunda inda ya yarda akwai ranar tambaya, akwai ranar bin bahasi, to wasu abubuwan wadatarsa ba za ta sa ya shi ba, isarsa ba za ta sa ya ba, saboda ya tuna, zai daɗa tuna cewa akwai ranar da shi ma za a tsiye shi a yi masa tambayoyi akan abin da ya. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi gaya mana suwaye masu ƙaryata ranar sakamako, ci a ra'aita alladhi yukazzibu bid-din, shi baka ga mai ƙaryata ranar sakamako ba, shine wa Zalika alladhi yaɗu al-yatim, shine wanda yake bankaɗe maraya daga haƙƙinsa, yake tunkuɗe shi daga haƙƙinsa, saboda bai yarda akwai ranar da za a tsare shi shi da marayan nan a tsaye da su gaban Allah a yi musu tambayoyi ba. Don haka zai iya shiga haƙƙin kowa, zai iya cin mutuncin kowa, zai iya zaluntar kowa. Allah ce wa wailu lil mutaffifin alladhina hum idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin. Allah da ya maganar masu kwange da tauye mu, wanda in su za su auna su cika, amma in za su aunar sai su dinga ragewa. Allah ce shin waɗannan ba sa tunanin za a tashe su, ba sa tsammanin za a tsayar da su a tashe su a wata rana mai girma, ranar da mutane za su tsaya gaban Ubangiji? Saboda inda suna wannan tunanin ya kamata kada su yi. To idan wadata ta haɗu kuma da kafircewa ranar lahira, to barna za a yi. Allah ce innal insana la yatgha an ra'ahu astaghna. Dan adam yana ɗagawa dan kawai ya ga ya wadatu, ya samu wadata, ya samu wadata sai kama ɗagawa. Ka duba Qarun, kana min qaumi Musa, a cikin mutanen Annabi Musa yake, shi ma ɗaya ne daga cikin almajiran Annabi Musa, shi ake fita wa'azi da shi ake karatu da shi ake komai. Amma Allah ce fa baga alaihim, amma ganin ya samu dukiya sai ya riƙa zalunta su, ya manta cewa a cikin su ya taso. To idan wadata ta haɗu da butulci, kafircewa ranar alkiyama da rashin tuna lahira, to tana barna sosai, tana barna. Yanzu me yasa duniyar yanzu take cikin wani irin yanayi? Saboda waɗanda wadatar duniyar take hannunsu ba su yarda da maganar tsaya gaban Allah a yi hisabi ba, sun kafirce dukkan addinai. Ko da suna cewa su kiristoci ne, amma yawancinsu ai sun watsar da kiristancin. Coci-coci a ƙasashensu sai dai a yi ta sayarwa musulmi suna masallatai. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, saboda ba a zuwa, duniya ce kawai a gabansu. Saboda haka tunanin lahira ma baya zuwa gabansu. To ganin ga wadata ga ƙarfi, shi yasa zalunci sai ya zama musu ba wani ba komai ba. Yau su zalunci wancan ƙaramar ƙasa, gobe su zalunci wancan ƙasa, gobe a diran wancan ƙasa ana ƙwace mata arziki, gobe a haɗa waɗannan da waɗannan faɗa da sai musu da makamai, kullum ake kenan. Da ba sa tunanin akwai ranar da za a tsaya gaban Allah. To shi ne a nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya sifanta manyan gari cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salam da cewa waɗanda suka kafirta wa kazzabu bi liqa'il akhirati wa atrafnahum fil hayatid dunya, sun ƙaryata haɗuwa da ranar lahira, sannan mun ba su wadata ta nan duniya. Saboda haka wadata ta duniya ita ba sharaɗi ba ne sai mai imani. Ba wai sai mutum ya yi imani ba sannan Allah zai ba shi wadata, ya ba shi jin daɗi. Sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala, al'adarsa, aikinsa a cikin halittarsa, akwai bambanci tsakanin sunnarsa ga kafirai da kuma sunnarsa ga mu'minai. Sunnarsa ga kafirai, kafircinsu baya hana ya ba su, amma kuma talala yake musu. Ran da duk suka shiga damƙarsa, to ba wanda ya sai ƙwace su. Wanda ita ce sunnar Ubangiji ga kafirai, ya yi ta yalwata musu a duniya. Kai cewa ma yi ba don kada mutane kowa ya zaɓi kafirci ba saboda san duniya, to da duk wani kafiri ma sai an yalwata masa. Da ba za a ga kafiri talaka ba ma, ba za a ga kafiri cikin wahala ba. Allah ce to bai yi haka ba saboda mutane da raunin zuciya, sai kuma kowa ya koma ya zaɓi kafirci saboda ya fita daga wahala. Ce wannan wahala gara mutum ya kafirta ɗin ma, in ya so daga baya ya dawo. Eh, za a samu waɗanda za su irin wannan logic. Eh, ce in dai na san na kafirta Allah zai bani, to bari in kafirta, in ya so in na samu sai in dawo.
Allah ce walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim saqafan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun wa li buyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa kullu dhalika lamma mata'u al-hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Allah ce ba dan mutane kasu zama akan addini ɗaya ba, duk kowa ya zama kafirci. Da wanda ya kafirce wa Allah bai rahama sai ya zama mun sa masa gidajensa na zinari, ƙofofin gidajensa na zinari na azurfa, sannan ga matattakala, sannan ga kayan alatu da kujeru da gadaje, alaiha taki'un, za su ɗauki shingida a kai. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore musu, ya ba su taskoki na ƙyale-ƙyale na duniya, shine wa zukhrufa. Allah ce to amma duk wannan jin daɗi ne na duniya kawai, amma a lahira tana ga masu takawa. Ubangiji ya ce bai yi haka ba saboda ganin in yi haka raunin da ɗan adam yake da shi, wa khuliqal insanu da'ifa, wannan raunin ɗan adam da san zuciyarsa sai ya zaɓi kafirci. To sai ya zama a cikin kafiran ma akwai waɗanda suke shan wahala tilis. To saboda sunnar Ubangiji shine kafiri yana kafircinsa Allah yana bashi, yana kafircinsa Allah yana wadata masa. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Allah ce yayin da suka butulce, suka manta abin da aka yi musu wa'azi da shi, wato suka watsar da wa'azin da aka yi musu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofofin komai, sai zama komai suna samu a wadace, har sai da suka dinga fariya da farin cikin abin da aka ba su, sai muka kama su bagatatan ba zato ba tsammani, sai ga su a tsiyace gaban Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce sunnar Allah ga kafiri. Don haka kakkace a ya za a riƙa cewa mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, rashin bin Allah, rashin tsoron Allah shi ya ja mana halin da muke ciki. To ba ga kafirai ba, ka san akwai masu wannan, in an ce jama'a mu gyara tsakaninmu da Allah, wannan jarraba da muke ciki da wannan wahalar da wannan kaza kaza, mun nisanci Allah ne, muna kaza muna kaza. Sai wani ya ce maka kaga ga Amerika da Rasha da waye da waye, sai faɗi manyan kafiran duniya, ce duk ba kafirai ba ne, amma suna cikin wahalar da muke ciki. Kawai in za ka zage shugabanni ka zage su kawai. Zai abin da zai kwantar masa da hankali ya kana zagin na sama, ce ai duk su suka jawo mana su kaza su kaza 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 kaza. Amma shi kakka sako da shi, shi ba cikin matsalar, shi ma jawo masa kai. To su mu'minai sunnarsa a wurin Allah akasin wannan ce. In kana so ya baka kana mu'mini, to ka gyara alaƙarka da shi sai ya baka. In ka yi masa laifi kuma ka ƙi bin shi sai ya jarrabe ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Ce da a ce mutanen garuruwa sun yi imani sun yi takawa, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i, da sai mu buɗe musu albarka sama ta sama da ƙasa, ta sama da ƙasa. Kaga su kafirai cewa fatahna alaihim abwaaba kulli shay, ba magana albarka ake ba, kawai su samu, ba maganar zancen albarka. Amma shi mumini Allah tashi bashi zai bashi mai albarka ne. Shi fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, ce amma sun ƙaryata sai muka kama su da abin da suke aikatawa. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil wa ma unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da sun tsayar da at-taura da injila da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, da sun ci ta sama ta ƙasa.
Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaykum midrara yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa 'alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Kaga duk ayoyin suna nuna cewa bin Allah da istighfari da tuba da komawa gare shi, shi zai sa Ubangiji kuma ya buɗa maka arzikinsa ta ko'ina. To wannan ita ce sunnar Ubangiji game da muminai. Idan suka saba ma dokokinsa, suka ɓata masa, to sai kuma ya jarrabe su da wani kunci. Wannan jarrabar dan ya dawo da su ne kan hanya. Soyayyar ce gare su ta sa yi musu haka, ba ƙiyayya ba. Kamar kai ne wani yaron kai maka laifi, ka hana shi wani abu da yake so, saboda ya gane laifin da ya yi, ya tuba, ya daina, ya gyaru. Haka Ubangiji yake wa mu'minai, sai ya hana musu saboda su gyara su dawo gare shi. Don haka ka daina kiyasta kanka da kafirai da Allah subhanahu wataala ya ce iya rayuwarsu ta nan duniya ce kawai, daɗin nasu iya nan ne. Kai wanda duk wani abu da za a baka nan na wucin gadi ne, kana da wani na har abada da yake jiran ka. Saboda haka mumini bai kamata a ji irin wannan daga bakinsa ba. Ana gaya wa mutane a ji tsoron Allah, a koma ga Allah, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ce kun ga ai ga kafirai nan sun fi kafirci, amma Allah ya ba su. To rashin sanin sunan ilahiyya ne, sunnoni na Ubangiji game da halittunsa. Saboda haka sunnar Ubangiji game da mumini ba ɗaya ce da sunnar Ubangiji game da kafiri ba. Saka kaga waɗannan mutanen da suka kafircewa annabin su, Allah subhanahu wataala ya sifanta su da cewa wa atrafnahum fil hayatid dunya, mun jiyar da su daɗi a rayuwarsu ta duniya. Don haka sai suka fito suka ce ma haza illa basharun mislukum, wa wani ne wannan ba face mutum ne irin ku, ba shi da wani bambanci da ku, ba ya da abin da zai nuna muku, shi ba mala'ika ba ne, gashi nan abin da kuke ci shi yake ci, abin da kuke sha shi yake sha. Don haka da me zai nuna muku fifiko, da me zai sa ya ce shi manzo ne, ku ba manzannin ba? A ya kamata in manzanci ne kuma ku samu mana, tunda me da me ya ɗara, da me ya fi ku. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadhira. Ce wannan me ya samu, me ya samu wannan manzan naku ne, ya'kulu at-ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana tafiya kasuwanni, ana ganin shi yana tafiya neman wani abu a kasuwa zai saya ko zai sayar. In annabin Allah ne ya zauna a gida mana, buƙatar sa kawai ta same shi, ba sai ya tafi kasuwa ba. Kuma in har dole sai an aiko shi yana mutum, a haɗo shi da wani mala'ika mana ya riƙa gaskata shi, yana cewa eh, abin da kake faɗa, abin da yake faɗa gaskiya ne, mutane ku yarda. Saboda haka kun ga abin da mutanen annabi Nuhu suka faɗa masa, shi waɗanda suka faɗa masa cewa mutum ne, suna ga ba zai yi ba mutum kuma ya zama annabi, ya zama manzo. Kamar yadda aka samu wasu cikin wani al'umma, yadda aka samu cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ƙi yarda da shi saboda mutum ne. A basharan minna wahidan nattabi'u, yanzu mutum ɗaya daga cikin mu shi za mu bi? Suka ƙi yarda da shi saboda suna ganin mutum ne. Wani kuma a yau yana musulmi bai yarda ka ce annabi mutum ba, shi kuma na shi wa matsala ce. To me bambancin ka da su? Ka ce mutum ne sai ce ka zage, ya zage shi. Annabi mutum ne da aka yi masa wahayi, aka fifita shi akan sauran mutane. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Ni mutum ne, ba a ma tsaya akan bashariyar ba, sai aka ce mislukum, kamar ku. Ma'ana irin yadda aka halicce ka da babanka da babanka, shi ma haka ya zo duniya ta hanyar babansa da babarsa. Yadda ya tashi aka rene shi yana ƙarami har ya girma, kai amma aka rene kana ƙarami haka girma, haka shi ma aka rene shi. Yadda yake ci kake ci ka sha, haka shi ma yake ci ya sha. Kake gajiya ka yi bacci, haka shi ma.
Kake rashin lafiya ka warke, haka shi ma. Saboda duk wannan al'awaridul bashariyya din, abubuwa na mutuntaka da suke budurwa ɗan adam, shi ma suna buduro masa. Illa iyaka Ubangiji ya masa wani zaɓi da ya bashi wani abu na ruhaniyar da kai bai baka ba. Ya aiko masa mala'ika, ya masa wahayi, ya tsarkake zuciyarsa fiye da taka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni lastu ka hayatikum abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wisalin azumi, yake sabu wato tazarcen azumi, rana ta faɗi, maimakon ya sha ruwa sai ya zarce da azuminsa, ya ƙi aji azumi. Sahabbai suka ga gara su koyi da shi, su ma su riƙa haka. Annabi ya hana su, suka ƙi haɗuwa, suna ga za su iya. Sai da aka yi kwana biyu uku suka sha wahala. Shi ne yake gaya musu ce ni ba kamar ku nake ba, ina kwana Ubangiji yana ci da ni ya sha da ni. A hirka zaci cewa ciyar da shi abinci yake sha da shi abinci. In haka ne to meye bambancin sa da kai ma da za a riƙa baka abincin kana ci kana sha za ka iya? A'a, abin da yake cikin zuciyarsa na tuna Ubangiji da halarto Ubangiji da ambaton Ubangiji ya zama masa a makofin abinci, har ba zai ji yunwa ba, ba zai ji kishi ba. Kai ba ka da wannan tare da kai. Saboda haka ta ɓangaren zuciyarsa da tsarkakarsa da waye babu irinsa. Amma a al'awaridul bashariya shi ma mutum ne. Haka Alƙur'ani ya ce, haka shi ma ya faɗa. Innama ana basharun mislukum yuha ilayya, ni kawai mutum ne kamar ku, ana min wahayi. Haka na hadisin Abdullahi dan Mas'ud, innama ana basharun mislukum ansa kama tansaw fa idza nasitu fadhakkiru. Ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar da kuke mantuwa, in na manta ku tuna mun. To shine a nan suke ƙoƙarin su bata annabcinsa da cewa shi mutum ne. Suka ce ma haza, suka yi amfani da kalmar haza dan dai su wulaƙanta shi, wannan wannan. Sannan ba su ce misluna ba, sai suka ce mislukum, saboda su manya ne, suna ga ai a cikin ma mutanen su sun fi ƙarfin amma kwatanta su da shi. Sai dai su ce ku dai, ku da kuka yarda da shi, mutum da irin ku. Shi kansa duk wannan salo ne na wulaƙanci. Saboda haka suna ganin wannan bai kamata a yarda shi manzo ba ne. Wala in ata'tum basharan mislakum innakum idhan la khasirun. Idan har kuka yarda kuka bi wani mutum irin ku, to a sannan ku kun tabbata asararru. Wato kaga juyar da qalbul haqa'iq, a juya fahimtar mutum. A ka'ida wanda ya ƙi bin manzo shi yake asara, ba wanda ya bi manzo ba. Wanda ya bi manzo riba zai ci 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. Amma wanda ya ƙi bin manzo asara zai. To amma a nan sai suka sanya ɗa'ar manzon ita ce za ta jawo asara. Shi in kuka yadda kuka yi masa ɗa'a, asara za ku yi. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya. Bin Annabi sallallahu alaihi wasallama shirya ce. Wattabi'uhu la'allakum tuflihun, ku bi shi domin ku samu shirya, domin ku samu rabauta. Amma saboda su ɓata al'amarin sai suka mai da ɗa'a gare shi asara ce. Kamar yadda waɗancan suka ce abin nan a basharar minna wahidan nattabi'u inna idan lafi dalalin wa su'ur. Mutum ɗaya kawai za mu bi, to in haka ne, in dai haka ne to mun kasance fi dalalin, cikin ɓata, wa su'ur da hauka. Wato bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ɓata, bin Annabi shine hauka, wanda kuma aka san haka shine gaskiya. Wato bin sa shine shiriya, rashin bin sa shine hauka, shine ɓata. Sannan suka ci gaba da cewa
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. هيهات هيهات لما توعدون.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ci gaba da huɗuba ta shaiɗan ga mutane bayan duk wancan abu da suka faɗa, sai suka da suna ce aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaba, yanzu alkawari yake muku cewa idan kuka mutu kuka zamo turbaya, kuka zamo ƙasa, wa idhaman kuka zamo ƙasusuwa, a in annakum mukhrajuna, ku za a fito da ku a sake tayar da ku. Hayhata hayhata lima tu'adu, fafau fafau game da abin da ake muku alkawari da shi, fafau ba zai kasance ba abin da ake muku alkawarin da shi. In hiya illa hayatuna dunya, rayuwar mu ba wata bace a ce rayuwar duniya, na mutu wa nahya, mu mutu mu rayu, wa ma nahnu bi mab'uthina, kuma fa ba za a tashe mu ba mu. In huwa illa rajulun iftara ala allahi kadhiban, shi ba wani ba ne face mutum ne da ya kaga wa Allah ƙarya. Wa ma nahnu lahu bimu'minin, kuma mu ba za mu zanto masu imani da shi ba. To kun je irin yadda suka ci gaba da ɓata annabinsu, Annabi Salih alaihi salam, da faɗar wasu maganganu na rashin hankali. Annabi Salihu alaihi salam yana musu wa'azi, yana gaya musu cewa rayuwar ba ita kai nan ba ta nan duniya. Ku yi abin da za ku samu kyakkyawar rayuwa a lahira, bayan kun mutu Allah ya sake tashin ku. To su ba su yarda da maganar tashin alkiyama ba, kamar yadda Allah ya ce wa kazzabu bi liqa'il akhirah, ba su yarda akwai tashi bayan mutuwa ba. Shine suke gaya wa mutane, a ya'idukum, wai alkawari yake muku, yana muku alkawari annakum idza mittum, cewa in kun mutu wa kuntum turaban, kun zama ƙasa, wa idhaman, kun zama ƙasusuwa, wato kun mutu kun zama ƙasa, ko kuma wasu wanda suka mutu ba su gama zagwanyewa ba suna ƙasusuwansu, a in annakum mukhrajuna, cewa ku za a fito da ku. Suna ganin cewa wannan alama ce ta cewa ba gaskiya ke gaya muku ba. Ta yaya bayan kun mutu kun zama ƙasa, kun zama turɓaya, kuma a sake dawo da ku mutane kamar abin kamar yadda kuke a da? Sun manta da babu su Allah ya samar da su. Sun manta cewa da ɗigon maniyi ne, daga baya suka zama mutane, har Allah subhanahu wataala ya fitar da su suka zama yadda suke yanzu. Sun manta wannan. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Suna yi wa Allah irin wannan misalin cewa ta yaya zai yi kaza, amma sun manta halittar su asalin ya take. Suna ganin wanda ya zama ƙasusuwa da tattakakke ba za a iya zawo da shi ba. Shine suka ce hayhata hayhata lima tu'aduna, fafau fafau, abin da ake muku alkawari da shi ya kasance ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, har abada ba zai yiwu ba. In hiya illa hayatuna dunya, rayuwar mu wannan kawai rayuwa ce ta duniya, ita kawai wannan rayuwar muka yadda akwai ta. Na mutu wa nahya, mu mutu mu rayu, wa ma nahnu bimab'usina, ba za a sake tashin mu ba. Banda wannan rayuwar babu wata rayuwa, rayuwar da masu rai suke mutuwa sannan a samu wasu kuma su rayu. Alƙur'ani ya gaya mana cewa ba su yarda da ranar alƙiyama ba, ba su yarda za a tashi bayan mutuwa ba. To ya kuma a nan aka ce na mutu wa nahya, mu mutu mu rayu? Shin sun yarda kenan bayan sun mutu za su rayu? Bayan kuma gashi Alƙur'ani ya gaya mana wa kazzabu bi liqa'il akhirah, sun ƙaryata haɗuwa ta ranar lahira, sun ce ba zai yiwu ba, haihata haihata ne ba to abin nan da ake faɗa muku ba zai yiwu ba, fafau ba zai yiwu ba har abada. To kuma ya Alƙur'ani nan take zai ce suna cewa muna mutuwa muna rayuwa? To akwai ansar da malamai suka bayar a nan. Lokaci yayi, za mu dakata. Abin da muka faɗa da daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, Kai na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.